Bismillahirrahmanirrahim. Mai zaman kanta. Babi na shida. Fauzi ta ce, "Ai ba shi da yake ɗan bariki ba, hatta kamilin namiji mai lafiya ya ganki to wallahi dole ya motsa. Don ke ɗin ce sai a slow, ga kyau Allah ya baki, ga ƙira mai kyau, ga shi duk kayan da kika sa sai sun amshe ki." Duban kanta ta yi, atamfa ce dark blue ɗinkin buba ne, tsiraicinta bai bayyana ba fa amma kullum sai a ce tana da kyau, haka ƙira mai kyau. A cewarta. A kwance ya same ta sai rawar sanyi take yi. Ƙarasawa gunta ya yi ya ɗaga kanta ya ɗaura kan cinyarsa ya ce, "Subhanallah, Baba me ke damunki? Me yasa baki kira ni ba?" Da ƙyar ta ce, "Kada ka damu, ai ciwon tsufa ne kawai." "Baba, to su waye waɗancan 'yan matan da na gani a waje?" Da ƙyar ta amsa mishi da cewa Fauziya da ƙawarta kenan, ni ban riƙe sunanta ba wuya ne da shi. Take ta bashi irin labarin da suka bata, ta haɗa da roƙonsa ko da ta mutu kada ya kore su a gidan, suna da kirki, kuma su ba 'yan iska ba ne. A ransa ya ce, ai ko su za su hau hanya, musamman ɗayan bebin, don ko ta yaya sai na lashe zumarta, ba zan iya haƙura da ita ba. A fili kuma hawayen munafurci yake yana cewa, "Insha Allah ma ba za ki mutu ba, bari na je na kira su, su zo su taimaka min su kai ki mota mu je asibiti." Bai jira amsar ta ba ya fice, kiran su ya da hannu ya ce, "Ku zo, ku taimaka min ku ɗaga ta mu je asibiti." Tasowa suka yi amma ko da suka tarar rai ya yi halinsa. Bayan kwana 3 zaune ya hango Amrish ita kaɗai a ƙarƙashin iccen. Cikin zumuɗi ya zo gunta ya zauna kusa da ita kan kujera, saɓanin ita da ke kan tabarma ya ce, "Baba ta ban labarin ku tun kan ta rasu, amma ba ta gaya min sunanki ba, ya sunan naki?" Kamar ba za ta yi magana ba sai kuma ta ce, "Amrish." Washe baki ya yi ya ce, "Sunanki mai daɗi irin na wayayyu, Allah ya sa ke ma kin waye ɗin." Yana maganar yana ɗaga mata gira. Abin nashi dariya ma ya so ba ta. Ga shi dai tsoho don zai iya haifar ta, ko da bai kai minista ba, amma ita kam zai iya haifar ta. Amma ji yadda ya taƙarƙare a dole shi ɗan bariki. Tamke fuska ta yi ta ce, "Ban gane wayayya ba, kamar ya?" Hannunsa ya ɗaga yana ƙoƙarin taɓa breast ɗinta. Da sauri ta riƙe hannun cikin tsiwa ta ce, "Wani irin iskanci ne haka Baba? Kai ko tsoron Allah ba ka ji? Duka fa yau uku da mutuwar mahaifiyarka, amma kake nuna muguwar ɗabi'arka. Ashe ma ai ka haife ni, kuma idan aka ma 'yar cikinka haka za ka ji daɗi ne?" Ɗaura fuska ya shi ma ya ce, "Kada ki sake haɗa kanki da 'yata, ke tun farko yawon bariki kika fito, don ma ke samu na kula ki don na kai sa'ar ubanki, ai ba shi ya nuna ni na haife ki ba. Don haka in za ki ba ni haɗin kai to zan mai da ke kamar wata sarauniya, zan ba ki kuɗi masu tsoka, idan ko ba ki amince ba to za ku bar gidan nan a yanzu. Wallahi na ba ki sakan 10 ki yi tunanin mafita." Fuhu ya bar gurin, da kallo kawai ta bi shi. Fauzi da ke laɓe duk ta ji komai ta zo kusa da ita ta zauna ta ce, "Ina mafita Amrish, ba zai yiwu ki amince da yarda da shi ba, kuma idan mun bar nan ba mu da inda za mu, kuma ba mu san inda za mu dosa ba." Ta ƙarashe maganar tana hawaye. Goge mata hawayen Amrish ta yi ta ce, "Zan amince, dama burina shi ne na yi suna na zama hamshaƙiyar mai zaman kanta. Wannan ita ce damar da nake nema, kuma na samu, tabbas zan yi amfani da ita." Zaro ido Fauzi ta yi ta ce, "Kenan za ki yi fatali da wasiyar mahaifiyarki? Kada ki manta budurcinki shi ne 'yancinki. Wallahi kada ki yi wannan wautar." Murmushi ta yi ta ce, "Kada ki damu, har abada ba zan yi sakacin rasa budurcina wanda yake mijina shi ne kawai wanda zai mallake shi ba wai wani ɗan iska ba. Amma a idon mutane zan kasance mara mutunci, karuwa kuma mai zaman kanta. Ba wanda zai gane ni ba na zina sai mijina, amma duniya za ta ɗaukan mazinaciya. Ba wanda zai san gaskiyar daga ni sai ke, sai Allah, sai ko wanda ya mallake ni a matsayin mata. Ina roƙonki duk tsanani kada ki bari wani ko wata ya san ni ba mai zaman kanta ba ce." Gyaɗa kanta ta yi cike da gamsuwa ta ce, "Allah ya ba ki sa'a, kuma Allah ya kare ki, insha Allah ba wanda zai ji." Da kanta ta je ta same shi a motarsa ta ce, "Na amince, amma a kan sharaɗi uku, idan ka amince kai ma." Cike da murna ya ce, "Faɗa min." "Na farko dole ka maida ni Abuja in zaɓi gida cikin manyan gidan birnin Abuja na manyan mutane, kuma zan sa a canza samfurin gidan idan bai mun ba. Na biyu dole ka maida ni hamshaƙiyar mai zaman kanta, ina son na yi suna ta kowace nahiya. Sannan duk abin da nake so dole ka mun."
Na uku kuma na ƙarshe, dole duk sati ka saka min ₦2 miliyan. A yanzu domin karɓar tsadadden virginity ɗina dole ka danƙan ₦5 miliyan. Zaro ido ya yi ya ce, "Amma fa kuɗin sun yi yawa, idan zan kammala kuɗin na rana kenan, ₦8 miliyan fa kenan, banda kuɗin duk sati, haba sai ka ce wata gwal, ga abin nan da yawa a gari, sai na nemi wata da 50,000 ɗina na shana." "Amma ai ba irin nawa ba ne, ka dube ni sama da ƙasa, ka san ban yi maka kala da irin waɗannan jagwal ɗin matan ba, idan ba za ka iya ba ai ba dole." Fita motar ta yi yunƙuri ya yi saurin janyo hannunta ya ce, "Dakata, na yarda, amma ni ma ina da nawa sharaɗin. Duk sanda na ɗebo ƙishina dole ki ban ruwa, kuma ban yarda na ji ko na gan ki da wani ba. Ki sani zan iya saka a sato ki na ɗibi rabona ko da ta ƙarfin dukiya, amma ba zan aikata hakan ba. Ina son na miki cikin daɗi domin ki ji daɗin ni ma ki jiyar da ni." Tura hannunsa ta yi daga nata hannun ta ce, "Yaushe ne za mu je Abuja?" Yana ɗaga mata gira ya ce, "Yanzu ma idan kin shirya ni na shirya," ya faɗa yana dukan sitiyarin motar. Murmushin rainin hankali kawai ta yi masa ta ce, "To bari na ɗebo kayanmu."
Duk abin da suke buƙata suka ɗauka, daga nan sai Abuja. Taswirar manyan gidajen Abuja aka bata don zaɓar wanda take so. Wani haɗaɗɗen gida mai tsada ta zaɓa, ta saka a canza tsarinsa zuwa wanda take so. Hakan kuwa ta kasance. Sai da aka kammala komai sannan ya kama mata hotel suka kwana ita da Fauzi, shi ko ya yi gida. Sai da komai ya kankama yacce take so suka tare a gidan. Daga nan ya je ya bijiro mata da maganarsa ya ce, "Na cika miki alƙawarinki saura nawa." Yana maganar yana bin ta da wani irin mayen kallo. Murmushin mugunta ta yi masa ta ce, "Ka shirya yanzu?" Tana maganar ne cike da wani salo da kaɗa ƙwayar idonta. Baki ya washe ya ce, "Sosai, ai na ƙagu na ji ki jikina." Faɗawa kan makeken gadon yayi yana watsa mata wani kallo. Cikin sexy voice ta ce, "Ka cire wannan kayan naka mana." Ta faɗa tana kwance ɗaurin ɗankwalinta. Jikinsa har rawa yake yi. Ta daɗe da miƙewa jikin shi, saboda tsabar jaraba. Abinka da gogaggen ɗan bariki, kuma sakarai. Haka daga kwancen ya tuɓe ya rage daga shi sai ɗan boxer, gajeren wando. Sai faman kira yake yi, "Baby ki zo na ƙagu fa." Abin da bai sani ba, bidiyo recording ta kunna a wayarta ta ajiye gefen mirror, duk abin da yake tana ɗauka. Nuna masa wani just drink ta yi da ke kusa da shi, wanda tuni ta saka maganin barci ciki. Bai jira wata wata ba ya ɗauka ya kurɓe duka. Ai kuwa cikin sakan bacci ya kwashe shi, ba tare da ya ankare ba. Ɗaukar wayarta ta yi ta duba bidiyon ya yi tsaf, ita ba ta fito ba kuma ba muryarta. Wata durowa ta buɗe inda ta ga ya ajiye wata jaka, sadda ya shigo hotel ɗin. Buɗe ta ta yi. Kuɗi ne masu yawa sosai har da na ƙasashen ƙetare. Dariya ta yi ta ce, "Ba ku 'yan iska ba, ku bar matanku gida ku zo kuna fasadi da wasu matan, ai hakan ne maganin duk wani ƙaramin ƙwaro ɗan bariki." Takarda ta janyo ta yi masa guntun rubutu kamar haka: "Ka duba wayarka za ka ga saƙona. Kada ka nemi kuɗin suna guna. Sun zama nawa, kada ka yi gigin zuwa gidana har abada. In ka aikata hakan zan watsa wa midiya wannan bidiyo. Saƙo daga mai zaman kanta." Kusa da shi ta aje masa fefan, sannan ta rufe jakar ta kinkimi abarta ta fice. Tun da ya farka ya samu bidiyo da hoton ya shiga tashin hankali da neman hanyar hukunta mai zaman kanta da kuma mai da kuɗinsa. A yanzu ta samu suna sosai a duniya na mai zaman kanta. Sai mazan da suka ansa sunansu za su tunkare ta, daga nan ta damfare su kuɗi tare da yi musu barazana da bidiyon su da ta ɗauka. Yau Monday, don haka ta shirya tsaf cikin wani baƙin lace ɗinkin riga da siket, ya kama ta kuma ya mata kyau sosai. Ɗan ƙaramin gyale ta yana ta saka gilas ɗinta no respect makeke da shi. Tun da ta shiga ma'aikatar kallo ya dawo gare ta. Masu zunɗe, gulma, yabon kyan da zaginta kowa yana nasa. Ita dai bata ma san suna yi ba. Sai da ta sa aka haɗa mitin na gaggawa kowa ya fito, zaune take kan kujerar ofis ɗinta. Tana ɗan jujjuyawa ta ce, "Kowa ya hallara ba MD." Cikin girmamawa ya ce, "Ƙwarai kuwa." Gyaran murya ta yi kafin ta ce, "Da fatan za mu yi rairayawa a wannan kamfani, za mu cire marasa gaskiya da marasa aiki a kan adalci. Ko dai su waye MD ka fi ni sanin su."
Saboda yau na dawo kamfani bayan na ɗauki shekaru ba na nan. So duk mutanen kyau da suke wannan kamfani MD ina son kawai ka kore su. Na gaba a yanzu za mu sake sababbin dokoki a wannan kamfani. Na ƙarshe ina son kowa ya san daga yau ni ba 'yar minista ba ce. Ko da kuskure wani ya kira ni 'yar minista wallahi zai karɓi hukunci barin wannan kamfanin daga yau. Ni mai zaman kanta ce. Wannan sunan ne nawa ba wai 'yar minista Ibrahim ba. Fatan kun gane. Cike da mamaki da kuma jinjina lamarin suka ce i ranki ya daɗe, za ku iya tafiya, dukanku. Sannan MD a ba wa kowa 500,000 ya sha shagalinsa na dawowar mai zaman kanta kamfani. An gama ranki ya daɗe, godiya muke. Su ma godiya suka hau yi mata. Bata jima ba ta fice zuwa gida. A kan hanyarta ta ga wasu 'yan mata biyu sai kuka suke suna roƙon wani mutum, amma sai fatali da kayansu yake. Tsayawa ta yi ta tambayi wani yaro shin lafiya me ke faruwa a nan? Amsa ya ba ta karuwai ne su sun ƙi biyan kuɗin haya na wata 2, shi ne mai gidan ya kore su,
Kuma ya ce sai sun biya shi kuɗin shi, wai ba su da su suka ce. Fitowa ta yi ta matsa gun ta ce a kan nawa ne ake cin zarafinku haka? Ta faɗa fuska haɗe tana kallon mutumin. Ya ce ke ko daga ina wa ya kasa da ke? Cikin ɗaure fuska ta ce na san dai ko a news ba za ka rasa jin labarin mai zaman kanta ba, ko da ba ka taɓa ganin ta ba, to ka sani ita ce ke gabanka a yau. Miƙewa 'yan matan suka yi suka bi ta da kallon sha'awa haɗi da bugewa. Komawa mota ta yi ya buɗe gaban motar, kuɗi ta ciro ta dawo gabansa, ta miƙa masa ta ce na san duk kuɗin da kake bin su ba za su kai ₦50,000 ba, to ga su nan na biya ka, amma ka san abu ɗaya, ita mace ba abar rainawa ba ce, ku kuma ku zo mu je kwa zauna tare da ni. Tana gama faɗin hakan ta koma mota. Shewa ɗayar ta yi ta ce munafukai an fito kallo don a ga yacce za mu yi, sai ga shi Allah ya kawo mana mafita, kai kuma matsiyaci ga kuɗinka nan har an ninka ma banza kawai. Suka bi ta motar suka wuce sai gidanta. Kwashe kuɗin mutumin ya yi ya ce Allah dai ya taimake ku, wallahi da kun ga rashin mutunci, kai amma gaskiya sai mai zaman kanta. Suna shiga motar suka hau mata godiya baki har kunne, ko ba komai yau ga su ga 'yar minista, kuma hamshaƙiyar mai kuɗi wacce duniya take ji da ita. Tambaya ta jeho musu, meye asalinku? Sabida me kuka faɗa karuwanci? A ɗan natse ta ce sunana Rumaisa amma ana kirana Ramsey, ita ko Rashida amma an fi kiranta Rash. Mu 'yan asalin garin Kano ne, kin san rayuwar Kano ta bambanta da sauran garuruwa, dukan mazan Kano kowa ya san ba mai zaman banza, dukansu 'yan kasuwa ne, sai dai akwai maƙo suna da tauri sosai, ba sa son fidda kuɗinsu ko kaɗan. Karatunmu iya sakandare ya tsaya, ni da ita abokanai ne sosai, har mun zama kamar 'yan uwa, ba mu da nisa tsakaninmu. Mamana ta rasu, kin san matan Kano ba su da tausayi, akwai zalunci. Na ga rayuwa wahala kala-kala. Ana haka har yayan matar babana ya taɓa min rayuwa ya ce, idan na faɗa sai ya lahanta ni. Haka matar ta san ƙaninta ne, amma ta yi shiru. Cikin rashin sa'a ciki ya bayyana a gare ni. Ta zuga Abbana ya min dukan tsiya, kuma sam ta ƙaryata a kan ƙaninta ne ya min daga ƙarshe ya kore ni gidansa. Mahaifin Ramsey ya ɗaukan ya ci gaba da kula da ni, sai dai shi ba ya iya ciyar da iyalinsa, dukiyarsa sai dai ya tara ko ya ba 'yan matan waje. Ana haka muka samu ƙawayen banza, sannu a hankali suka ja ra'ayina a kan za su ba da kuɗi na zub da cikin, hakan ko ta kasance. Na yi jinya har na samu sauƙi. Ramsey ko baƙin cikin halin rashin kula irin na iyayensa ya sa ta fara shaye-shaye. Daga ƙarshe suka haɗa mu duka suka kore mu. Muka saida wasu abubuwa namu, daga nan muka dawo Abuja, ƙasar 'yanci garin da ba ruwan kowa da kowa. Sai muka ci gaba da karuwancinmu, amma ban da Ramsey, ta tsani karuwanci, kawai takan kora kayan maye kawai. Ni ko ban mu'amala da su, sai dai da maza. A haka har muka kama hayar gidan wannan mutumin da kika taimake mu wurinsa, mun rasa kuɗin biyansa na wata 2 kacal, shi ne ya mana rashin mutunci, sai Allah ya kawo ki matsayin mai taimako a gare mu. Gaskiya mun ji daɗin haɗuwa da ke, mun jima muna jin labarinki, uwa uba irin taimakon da kike. Murmushi kawai ta yi ta ce za mu zauna tare. A bakin gate muka ga wata matar sai taƙaddama take yi. Securities zuge gilas ɗin motar ta yi kamar a mafarki sai ga Inna Laure. Ba ta canza ba kawai talauci ke neman tsufar da ita. Cike da mamaki ta ce Inna Laure ke ce? Ai kuwa ta yo gurinta tana washe baki ta ce ‘yata, kin ga ni ce.
Na jima duk na zo ba sa bari na gan ki. 'Yata, me ya sa kika guji babanki? Saboda me za ki ɓata rayuwarki da babanki, ki dawo mai zaman kanta? Murmushi kawai ta sakar mata ta ce, "Mu je ciki Inna Laure." To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.